To ga dambanan an taka tsakanin Autan Ɗan Bunza na ɓangaren arewa da Abba Dogon Bagon Sisko na ɓangaren kudu. Autan Ɗan Banza shi yake sanye da dogon wando jeans fari, da kuma shi Abba Dogon Bagon Sisko shi yake sanye da jeans wato mai ratsin fari da kuma bulu baki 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 a jikinsa. Ga damban nan an taka, domin Abba ya kai duka, Autan Ɗan Banza ya ƙare, Autan Ɗan Banza ma ya rama dukansa. Gashi nan Abba Dogon Bagon Sisko shi yake sanye da wando yana da ja a cikin bakin wannan sa. Subhanallahi, gashi nan abin ya ɗore ƙwaƙwa, shi Abba ya ture Autan Ɗan Banza, amma Autan Ɗan Banza ya tashi ya ce bai da wannan kisa ba. Don haka Abba kuma ya tafi wajen makaɗi domin a zagaya da shi. Wannan damba dai akwai wato rudani a ciki da kowane ɓangare nan sun taho suna ganin cewa wannan kisa ba kisa ba ne, tunda ba hannu ne wannan kisa ba. Don haka Abba ya ce shi bai da ba, lalle wannan kisa ne. Abba Dogon Bagon Sisko shi ne na ɓangaren kudu, Autan Ɗan Banza kuma na ɓangaren arewa. Ga Autan Ɗan Banza yana tura yana ce a koma fagen dambe, dan wannan dambe ba dambe ba ne, tura ne. To wannan dambe koya su alƙalan wasa za su ce a kan wannan dambe? Wannan dambe gashi nan dai Autan Ɗan Banza yana riƙe Abba dan a ci gaba da wannan wasa. Gashi nan kuma dan ma an sake taka tsakanin Autan Ɗan Banza kuma dai na ɓangaren arewa da kuma Tofik Dogon Ebola na ɓangaren kudu. Tofik Dogon Ebola shi yake sanye da jeans blue, Autan Ɗan Banza kuma shi yake sanye da gajeren wando baki, gajeren wando fari wanda yake da ratsin baki a jikinsa. Autan Ɗan Banza ya kai duka, amma Tofik ya kauce. Gashi nan suna ci gaba da wannan dambe. Gashi nan Autan Ɗan Banza na ɓangaren arewa, gashi nan Tofik ya doke Autan Ɗan Banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata. Tofik ya buge Autan Ɗan Banza a duka ɗaya. Autan Ɗan Banza ya tsuguna yana ganin wannan kisa, kai, bai ji daɗin wannan kisa ba. Wannan kisa ɗaya na Autan Ɗan Banza. To gashi nan an ba da wannan kisa. Don haka wannan dambe ku ci gaba da bin mu. Ga kuma wani dambe nan za a taka tsakanin Shagon Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren arewa da Wuta Wuta Bahagon Aliyaro na ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe dambe ne da ake fafata shi a birnin Kebbi. Gashi nan a gidan damben birnin Kebbi, gashi nan suna ci gaba da wannan fafata wannan dambe, Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren arewa, yaro mai zafi, da Wuta Wuta Bahagon Aliyaro na ɓangaren Gurmaɗa. Ga damben nan dai alƙalin wasa Sanin Gidan Ɗan Kande shine ke sanye da baƙar riga da baƙin wando. Gashi nan yana zagaya su, yana ganin yadda za a kwashe a wannan dambe. Bahagon 'Yan Sanda yaro ne mai zafi kuma mai lokaci. Gashi nan Bahagon 'Yan Sanda ya ce su je su yi amarya, wato rugo-rugo kenan, domin kara tsaya ɓata lokaci. Gashi nan za su yi rugu-rugu a wannan dambe tsakanin Wuta Wuta Bahagon Aliyaro na ɓangaren Gurmaɗa da Shagon Bahagon 'Yan Sanda na ɓangaren kudu, na ɓangaren arewa. Gashi nan sun kai, Bahagon 'Yan Sanda ya kai duka, Bahagon 'Yan Sanda ya kai wa Wuta Wuta duka, wato Wuta Wuta Bahagon Aliyaro. Gashi nan shine ke tsalle domin a wannan dambe sun yi. Gashi nan Bahagon 'Yan Sanda yana bin sa, Bahagon 'Yan Sanda, Wuta Wuta ya kai duka. Gashi nan Bahagon 'Yan Sanda ya kai masa duka, Bahagon 'Yan Sanda ya kai duka, Bahagon 'Yan Sanda ya raka Wuta Wuta har waje. Gashi nan a wannan dambe da ake fafata a birnin Kebbi, gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe. Don haka ku ci gaba da bin mu a wannan shafinmu na YouTube, Damben Mazaje TV. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun kowane wasanni da za mu sa a kowane lokaci. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan wasa, Wuta Wuta Bahagon Aliyaro ɓangaren Gurmada, Shagon Bahagon 'Yan Sanda ɓangaren Jamus, wato arewa kenan. Gashi nan Shagon Bahagon 'Yan Sanda shi yake sanye da wando ruwan ƙasa da kuma ya yi fenti a kansa, Wuta Wuta kuma shine fari mai baƙin wando. Gashi nan Bahagon 'Yan Sanda ya kai duka, ya kai Wuta Wuta duka. Bahagon 'Yan Sanda yaro ne mai zafi kamar yadda kuka sani, kuma yaro ne mai lokaci. Shi ma Wuta Wuta yaro ne mai lokaci kuma mai zafi. Don haka ana ci gaba da fafata wannan dambe. Gashi nan har yanzu dai damben bata yi gwani ba, ko ya damben za ta kwashe? Ku ci gaba da bin mu a wannan shafi namu na YouTube, Damben Mazaje TV. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun wasanninmu. Ma'abota kallon mu da ku muke alfahari a wannan shafi namu. Ku ci gaba da bin mu, ku ci gaba kuma da kallon mu. Gashi nan Bahagon 'Yan Sanda ya kai duka, Wuta Wuta ya riƙe Bahagon Aliyaro, kai, Wuta Wuta ya riƙe Bahagon 'Yan Sanda. Gashi nan a wannan dambe da ake fafatawa a damben da ake bugawa a jihar Kebbi. Gashi nan ana ci, gashi nan Bahagon 'Yan Sanda ya kai duka, Bahagon 'Yan Sanda dukan Wuta Wuta yake na Wuta Wuta yana so ya fita waje. Bahagon 'Yan Sanda yana duka, Bahagon 'Yan Sanda yana duka, ya yana dukan Wuta Wuta. Wannan dambe dai dambe ne masu lokaci. Gashi nan abin ya riƙe da goga, Bahagon 'Yan Sanda ya bi shi har bayan fili, damben ba ta gwani ba. Ga wani dambe nan kuma wanda za a fafata a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke jihar Kano.
Kuma a Sabon Garin jihar Kano ake fafata wannan a Ado Bayero Sakwaya tsakanin wato shagon Bahagon Sani Mai Maciji wanda ake kira Kwalawa da kuma shagon na Masta Ali a wannan dambe da ake fafatawa a gidan damben Mamman Bashar Ali da ke Sabon Garin jihar Kano. Gashi nan ana fafata wannan dambe. Shagon Bahagon Sani Mai Maciji gashi nan shine dogo, ya kai duka, shine ya sa bakin wando jeans ya tattare shi. Shi kuma shagon na Masta Ali shi ma shine ya sa wando shi ma blue, shi ma jeans. Gashi nan shagon na Masta Ali shi yake sanye da wani wando a cikin wandonsa mai ruwan ƙasa, ko in ce mai ruwan kwai. Gashi nan ya kai duka, ya kai kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai wa shagon Bahagon Sani Mai Maciji duka, ya kai masa, kuma Bahagon Sani Mai Maciji ya riƙe masa hannu, ya kai masa duka. Gashi nan suna ci gaba da fafata wannan dambe. A wannan dambe da ake fafata a gidan damben Mamman Bashar Ɗan ke Sabon Garin jihar Kano. Gashi nan wannan dambe dambe ne na matasa kuma mai ban sha'awa. Ana ci gaba da fafata wannan dambe, ana kare jini biri jini a wannan dambe. Dambe ne na matasa, dambe dai al'ada ce ta wasan gargajiya yanda masu kallon gashi nan ana dukan juna. Gashi nan suna dukan juna, suna dukan juna. Gashi nan Bahagon Sani Mai Maciji shine ya sa hula, a shagon na Masta Ali kuma shine ba hula a cikinsa, amma gashi nan yana bin Bahagon Sani Mai Maciji, yana bin sa, yana cewa ko gashi nan sun kai wa juna hari ma ya rama. Gashi nan suna dukan juna, gashi nan subhanallah, inna lillahi wa inna. Gashi nan ya kai masa duka, gashi nan ya kai masa duka, gashi nan ya shi ma ya rama. Gashi nan Bahagon Sani Mai Maciji ya sa masa hannu, gashi nan ya ƙara sa masa hannu. Gashi nan suna ci gaba da dukan juna a wannan dambe. Wannan dambe da kamar da muke gaya muku, dambe ne na matasa kuma dambe ne mai ban sha'awa wanda ke burge 'yan kallo. Gashi nan Shagon Sani Maciji na dukan shagon na Masta Ali. Shagon na Masta Ali yaro ne na ɓangaren arewa, shagon Bahagon Sani Mai Maciji kuma yaro ne na ɓangaren kudu. Gashi nan a wannan dambe da ake fafatawa a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke Sabon Garin jihar Kano. Shi ana cigaba da fafata wannan dambe. Ina na Masta Ali zai gwiwa zai faɗi, na Masta Ali zai faɗi, na Masta Ali ya fita fili. Shagon Bahagon Sani Mai Maciji ya fidda shi fili, damben ba ta gwani ba. Sai wani dambe kuma da ake fafatawa tsakanin shagon Sanin Kurna na ɓangaren arewa da kuma wato shagon gashi nan wannan yaro yaro ne mai lokaci, kuma yaro ne mai wuta-wuta babu saurarawa. Gashi nan shagon Madawaki, Bahagon Madawaki ya kai duka, Bahagon Madawaki ya kai duka, Bahagon Madawaki ya dukansa yake. Bahagon Madawaki gashi nan shine yake sanye da jar wato hula ta saki da bakin wando, shi ma wannan da yana sanye da bakin wando. Shagon Sanin Kurna shi ma yana son, amma ba hula akan sa. Shagon Sanin Kurna shi kuma shagon Ma Dawaki, ko in ce Bahagon Madawaki, shi yake sanye da hula. Ga su nan dambe ne shi ma na matasa. Kamar yadda muka gaya muku, wannan dambe dambe ne na al'adun gargajiya kuma wasa ne wanda yake burge 'yan kallo. Ga masu sha'awar kallon wannan wasanni namu na dambe, ku dinga yin subscribing, ku shiga YouTube ku searching Damben Mazaje TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun wasanninmu a kowane lokaci. Za mu sa wannan wasa na dambe kuma za mu dinga nishaɗantar da ku da wasa kyawawa wanda ya ɗauka mai kyau, wanda yake da ɗauka mai kyau da kayan aiki masu kyau aka ɗauka. Don haka za mu dinga sa muku wasanni a kowane lokaci a lokacin da kuke son kallon wannan dambe. Gashi nan damben ba ta yi gwani ba, amma an je hutu an dawo a turmi na biyu kenan. Gashi nan Bagon Sanin, wato shagon Sanin Kurna, Bahagon Madawaki ya kai duka, shagon Sanin Kurna ya tari. Gashi zaga Sanin Kurna kai duka, Bahagon Madawaki ya bi shi. Gashi nan Bahagon Madawaki shine dogo yake sanye da hula ta saki, amma damben har yanzu ba ta yi gwani ba. Shagon Sanin Kurna, Bahagon Madawaki, shagon Sanin Kurna, Bahagon Madawaki a cikin fili su suke ɗauki ba daɗi, suke kare jini biri jini a wannan gidan dambe da ke gidan da ke Sabon Garin jihar Kano, gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti. Wannan dambe gashi nan sabon Sanin Kurna ya kai duka, gashi nan ma Bahagon Madawaki ya bi shi na masa dobul na duka. Gashi nan ba gaggautawa, kuma 'yan kallo sun cika domin ba wa idonsu abinci, domin wasa ne wanda yake nishaɗantar da 'yan kallo a kowane lokaci da ake kallon wannan wasannin dambe.
Femi shine alƙalin wasa, gashi nan yana zagaya su, shine ke sanye da riga ja. An ya ce su je su sha ruwa, gashi nan sun sha ruwa sun dawo hutu a turmi na uku. Har yanzu wannan dambe bata yi gwani ba, kowa za a buge a wannan dambe. Ku ci gaba da bin mu a shafinmu na YouTube, Damben Mazaje TV. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun wasanninmu a kowane lokaci za mu sa a kowane lokaci kuma ka samu ku za mu samu ku wasa masu. Gashi nan Bagon Sanin, wato Shagon Sanin Kurna, ya kai duka ya fita da ƙyar. Shi kuma wato Bahagon Madawaki shine dogo kuma yana sanye da wando baki, shi ma ya kare gidansa domin yana ganin cewa idan yi wasa damben za ta yi babu shi. Gashi nan yana tsalle yana so ya kai ya shiga, amma Shagon Sanin Kurna ya tare, ya ce babu hanyar shigowa. Don haka wannan dambe ku ci gaba da bin mu a lokacin da ake wannan dambe, lokacin muke kawo muku wannan dambe domin mu nishaɗantar da ku, mu burge ku. Ku ne ma'abota kallon mu, da ku muke alfahari, ku ne abokan tafiyan mu, domin muna so mun dinga sa wasa domin ku dinga kallo kuma kuna nishaɗantu da abin da muke samu. Wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun wasanninmu a kowane lokaci muka sa wasanmu. Gashi nan ana ci gaba da ana cikin fili dai tsakanin Bahagon Madawaki da Shagon Sanin Kurna. Alƙalin wasa kuma yana zaga su. Alƙalin wasa ya ce in ba za su yi ba ya raba su, domin damben har yanzu ta ƙi ta gwani, ba wanda aka buge, kowa ya ƙi tashi, wato ya ƙi motsawa domin damben ya ƙare. Gashi nan Bahagon Madawaki yana so ya shiga, amma ya duba ya ga ba hanya, yana tunanin ta ina zai shiga wannan wuri. Gashi nan Bahagon Madawaki ɓangaren kudu, Shagon Sanin Kurna ɓangaren arewa. Damben ba ta yi gwani ba,